Asirin mallakar zuciya nan take. Wannan asiri ne in kana so za ka mallaki gundarin zuciyar wani ɗan adam. Eh, wala Allah ko wata mace da kake son ta, ko matarka, bazawararka, ko wata mata daban, kana so ya zamana ka mata mallaka ta fitar hankali, ka mata mallaka gigitacciyar mallaka, ko a ce kina da saurayi, bazawari ko wani namiji wanda kike so ki ga kin mai mallaka ta ɗaurin huhun goro. Wannan asiri ne wanda za ka yi ma mutum mallaka. Eh, wacce in ka yi ma mutum mallakan nan har abada baya karyewa. Akwai asirin da za ka ji an yi su bayan wata, shekara, wani ɗan lokaci kuma matsalar ta ƙara dawowa. To wannan asiri ne wanda in dai ka yi shi na mallaka ne sadidan. Eh, a dai wannan rayuwar da muke ta duniya, in dai ka mallaki wani mutum da wannan asirin mai albarka, to fa zance ya ƙare. Eh, asiri ne na yankan shakku wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima, ƙasaitattu kuma shahararrun asirai masu albarka. Yau ma Allah mai kowa mai komai ya sake ba mu dama da iko muka zaƙulo muku wani gingime mai asiri na mallaka na yankan shakku. Eh, wannan mallaka ne kaɗa'an. Wannan asiri ne na mallaka kaɗa'an. Eh, in akwai wanda kake so za ka mallaka, wala Allah kana da wata budurwa wacce take sha ma ƙanshi, take ɗan ja ma aji da sauransu, ko kana da wata bazawara wacce take ɗan ja ma aji tana masu abubuwa, ko mata ko wata mace daban kana so ka mallake ta ta dawo a tafin hannunka take. Eh, ya zamana duk bayan mintuna tunaninka kawai take kowane lokaci. Eh, ya zamana in ka mallake ta ba za ta iya awa ɗaya ba tare da ta ji muryarka ba. Yauwa, yadda za ta gigice ta birgice a kanka, za ta iya juya ma kowa baya a duniya saboda kai. To ga asiri na musamman. Haka zalika ko macen ce za ta iya yi a kan namiji, wala Allah bazawarinki, saurayinki ko mijinki kina so ki masa gigitacciyar mallaka, kina so ki mallake shi. Ya zamana duk duniya duk inda za a je a zo ke ɗin dai, ke ɗin dai, duk inda za a je a zo baya da wata sama da ke a faɗin duniya, yana gudun ɓacin ranki. To wannan asiri ne na kaɗa'an. Eh, yadda ake yin shi ana samun zakaru guda 82 in sha Allahu. Yasin ce ake yin ta ƙafa ɗaya, wanda wannan asirin ba baƙo ba ne a cikin wannan gida mai albarka. In sha Allahu yasin ce ake yin ta, yau za ka yi ta ƙafa 82. Eh, a matsayin ƙafa ɗaya kenan, shine juyayyar yasin. In sha Allahu ƙafa ɗaya ce amma kuma a zahirinta 82 ce. Za ka ce sun Qur'anil Hakim innaka, za ka ce sun Qur'anil Hakim sai ka dawo baya sun Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, sai ka dawo baya sun Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Haka za ka yi da aya ɗaya ka dinga ƙara aya ɗaya. Za ka yi ta 82 biyu sau uku, sai a yanka waɗannan zakaru guda 82 a sadaukar da su ga mutum 82.
Mana Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.